Ba za mu yarda da wannan ba. An yi ya ƙare. A gwada kuma mu gani. Na ce kule a ce min cas. Da gaske muka zo wannan aiki. Ban zo Kano don in nemi kuɗi ba, Alhaji. Ban zo Kano don in yi suna ba. Ban zo Kano don a ce na iya ba. Na zo Kano ne saboda in aiki na, in sauke amana wanda Allah ya ɗora mu. To saboda haka ba abun da na sani sai aikina. Ba abun da zan yi sai aikina. Kuma kowa aikin shi ya sani, aikin shi ya tsare. To ni ba zan yarda wani ya shiga aikina ba. Ba zan kuma yarda wani ya ɓata min aikina ba. Kuma ɗaya daga cikin ayyukana shine in tabbatar da tsaro a jihar Kano gaba ɗayanta. In kare jama'a Kano ƙwai da ƙwarƙwata daga abun da zai cuce su. In kare dukiyoyin mutanen Kano daga abun da zai cuci dukiyoyinsu. In kiyaye rayukan mutanen Kano daga abun da zai shafi rayukansu. Kuma abun da muke ba muna yi ne don son zuciya ba, ba muna yi ne don mu samu kuɗi ba, ba muna yi ne don mu samu yabo ba. Muna yi ne saboda Allah ya ce mu yi. Aikinmu ne, aka ce ga ayyukanmu. To ai Allah na kallo. Inda kuma muka yi kuma Allah zai taimaka. Mutanen kirki ai za su taimaka mana. Ko ba haka ba? To saboda haka ina kira gare ku, ku ba mu goyon baya. Ko ina kira ga 'yan uwana da su tsawata wa 'ya'yanmu da ƙannenmu daga wannan al'ada na daba.